الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Guzurin Mai Azumi, wanda wannan cibiya ta Almajid Center for Development ta ɗauki nauyin kawo muku. A yau insha Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan 'yan mintoci za mu kasance da wani maudu'i mai muhimmancin gaske wanda da yawa mutane suka gafala daga gare shi. Maudu'i ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa idan aka rasa shi to a jira tashin alkiyama. Wannan maudu'i shine maudu'in al'amana. Amana ma'anarta shine yani dukkan abin da aka amince wa mutum na umarni da hani da mu'amala ta duniya da sauransu. Ma'ana akwai amana tsakanin bawa da mahaliccinsa, amana tsakanin bawa da sauran bayi. Hakika amana abu ne mai muhimmancin gaske wanda Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayoyi masu yawa ya nuna muhimmancinta. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai masu yawa ya nuna muhimmancinta da kuma hatsarin rashinta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Allah subhanahu wa ta'ala yana muku umarni da kuma yarda amanoni zuwa ga ahalinta. Wannan aya malaman tafsiri sun yi magana kan dalilin saukarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin fathu Makka, shigowarsa Makka ke da wuya, ya nemi a basa mukullin Ka'aba wanda yana tare da Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha ya haura saman Ka'aba saboda kar ya bada wannan mukulli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Ali radiyallahu anhu ya anso mukullin, wanda da ƙarshe dai Uthman ya ki bayarwa. Ali radiyallahu anhu ya anshi wannan mukulli da ƙarfin tuwo, wanda bayan an buɗe Ka'aba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama buƙatarsa a ciki. Abbas ibn Abbas, amman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan mukulli na Ka'aba ya hada tsakanin shayar da mahajjata da kuma kula da ita Ka'aba. Take Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa Ali radiyallahu anhu umarnin da ya mayar da wannan mukulli zuwa ga Uthman bin Talha, wanda hakan ya sa shi Uthman bin Talha ya musulunta bayan da ya kasance kafiri kafin wannan kisa. Hakika wannan aya tana nuna muhimmanci na amana, kuma hali ne na ɗabi'a ce daga cikin manyan ɗabi'u na musulunci. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi bayinsa da wannan siffa ta amana, wanda yake inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Yani daga cikin siffofin muminai da Allah ya su da ita kwai cewa suna kula da amana da kuma alkawarorinsu. Hakika amana abu ne mai yani ɗabi'a ce wacce take da muhimmancin gaske, kuma ɗabi'u ne daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su kansu Qurayshawa tun zamanin jahiliya suka yaba da suka shaida haka, wanda hakan yasa har suka kira shi da al'amin. Daga cikin hadisan da suka yi magana kan al'amana, Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa wani ba balaraban ƙauye ya zo don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sa yaushe ne alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawar da kai ya ci gaba da wasu abubuwansa, wanda sahabbai suka rabu gida biyu, wasu na cewa ya ji, wasu suna cewa bai ji ba. Daga ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo yake cewa waye mai wannan tambayar? A Arabi ɗin nan ya daga hannu ya ce shi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa da cewa idza duyi'atil amanatu fantaziri sa'a, yani idan aka tozarta amana to ku jira alkiyama. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da mu mayar da amana ga wanda suka ba mu wannan amanar, kuma kada mu ha'inci wanda ya ha'ince mu, saboda ita amana ba da shi bane, ba sai an amince maka za ka amince ba. A amana haƙƙi ne na dukkan mumini ka aminta da shi, kuma idan ya baka amana ya zama da cewa shi ma ya aminta da wannan amanar tashi, ba za a tozarta ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyaye wannan ɗabi'a daga cikin ɗabi'un musulunci. Mu haɗu a halka ta gaba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.